Masu kallo da masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da arzikin kasancewa da ku a wannan rana mai tarin albarka a cikin shirin nan na daga masu kallon mu da ya saba zuwa muku daga BTV Hausa. Yau a cikin shirin za mu tattauna ne akan maudu'i kamar haka. Ta ya matsalar rashin tsaro ta shafi rayuwarku ta yau da kullum? Za mu kuma ji ra'ayoyinku akan cewa kuna ganin gwamnati tana iya bakin ƙoƙarinta gurin magance matsalar rashin tsaro? Dama gare ku domin yi mana comment inda za ku taya mu amsawa. Ta yaya kuke da ƙwarin gwiwa idan aka samu zaman lafiya a Najeriya?
Wayan tsaro ta shafi rayuwata da yawan gaske, saboda gahi muna zaune da muna zaune lafiya, amma yanzu gahi saboda rahin tsaro, ina fatan yanzu da za ku ga nan can gurin, ku ga irin 'ya'yan bayan Allah da suka tutturo kanan nan, yanzu nan gurin ga irin su nan azube.
Yaro ƙarami za a gani ɗan guni ne, bai wuce shekara 5 ba, ya taho titi yana iyaye.
Can kai za ka samu yara kamar wannan sun kai kusan 10,000.
Matasa suna yawa a rayuwar, amma ga baki ɗaya akwai wanda ba shi da aikin, akwai wanda zai fito bai san inda zai samu yunwa ba.
Gaba ɗaya rayuwar yanzu ba wani abun ake samu ba.
Su manoma an hana su su je su tsugunna su yi noma domin su taimaki al'umma.
Su manyanmu kwata-kwata sun ja baki sun yi shiru, suna kallo ana kashe mu, ana cin mutuncinmu, ana ɗiban mu, ana zuwa daji ana ɗaure mu kamar dabbobi.
A kan dan ba su ma ba zauna lafiya ba, kira ba mu son zauna lafiya.
Shi kenan haka za su bar 'ya'yanmu da jikokinmu a cikin wannan matsalar? Sun yi daidai kenan.
Inda aka fara abin nan dai mu kullum kamar jiya yau ake cewa.
To ni yanzu me zan ce na samun zaman lafiya? Ga kullum ana fitowa a ce an kai wasu, an ɗebi wasu, an kai jeji. Ina zancen kwanciyar hankali?
Yanzu abincin da za ka siya ₦100 a da, yanzu ka ba da 200 a zuba ma, kwatansa za a zuba ma.
Idan ka kare mun kallo ka gani, ni dai gani saurayi ne, cikakken saurayi matashi. Amma gani ya kasance ina bakin kasuwar 'Yan Kaba, ₦50, ₦10, ₦20, ₦30. Ni fa ba na raina su, su ne suka kawo ni bakin kasuwar nan.
Ba wani abu, ba wani ci gaba da aka samu har yanzu. Tunda abubuwa kamar ba ƙara ƙaruwa ba.
Mata suna kuka, iyayenmu suna kuka, yara ƙananu suna kuka da abin da yake faruwa a ƙasa.
Shi ke kawowa ga wannan an ce an kama shi yana sata, wannan an ce an kama yana sata.
Kaga menene wannan? Rashin tsaro ne ko ba haka ba ne ba?
Wannan abu ba daidai ake ba, kamata yi su zo su gyara.
Wani yanzu ne abu da ke ƙara saboda matasa, saboda yanzu matasa sun haɗa kansu. Ana ta roƙon Allah duk wanda ya
Har yanzu dai ba zan ce ma ni akwai wani abu da yake ban ƙwarin gwiwa ba. Tunda duk dai abin da muke gani, maimakon ma abubuwa su yi sauƙi, kullum rayuwar ƙara jagulewa take yi.
Da ana buɗe kwamiti irin na unguwa haka. To in aka buɗe, su wa'annan 'yan kwamitin sun daina buɗewa su kuma.
Matasa, gane wani abu guda ɗaya. Ba fa lallai a ce sai ka fito ba. Ka zo kawai ka nemi guri ka zauna, kana ƙato da kai. Wancan ya baka, wannan ya baka. Komai ƙanƙanta sana'a, sana'a ce wanda za ka samu ₦5, ₦10.
Masu kallo da masu bibiyan mu, iya abin da ya sauka kenan a cikin shirin nan daga masu kallon mu da ya saba zuwa muku daga BTV Hausa. A daidai wannan lokaci nake cewa ku yi mana comment tare da subscribe a shafinmu na YouTube. Mu zama lafiya.